Assalamu alaikum mutane na, ya gida, ya yau? Taku ce Hadiza. Yau video edition ɗin nan, yau wallahi zan nuna muku asibitin Murtala a nan UK. Mutumi na, oh sorry, Northern General Manchester Hospital a nan UK. Kun ga yadda abubuwan nan ta yi kyau. Abin da ya fara burge ni shine wai tsafta ɗin nan wajen, the cleanliness. Adda wai rating ɗin building ɗin nan, gaya muku wai 4. Na ce kai, ya kamata dai su je su ga wasu asibitocin da wai sai a hankali. Na wajen kun ga can wajen su doctors ne a wajen nan, ana consulting, su consultant ne. Adda curtain da kayan ma da zaka saka, everything is just clean. Kun ga kasa ɗin nan, kun ga bango, everything maintenance ɗin nan is just a peak. Mutumina, babu wai ka ga ceiling wai yana nan ana yoyon ruwa, ko ka duba bango ɗin nan da fanti na miyau ko na goro ko na majina, ba za ka ga komai ba a kan bango. Everything is just sparkling. Mutumi na, babu wai mutum na zauna a bakin asibiti na ana ce wai gashi nan dai ana zauna ana jira me da me. No, strictly invitation ne. And kun san me? Kun ga can wajen vending machine ne da zaka je ka siya Coke ɗin nan, drink ko snacks ne ka ɗan siya. Nan wajen lift ne nake jira in hau sama. Mutumi na, duk inda zaka a asibitin nan zaka ga directions a wajen. Abin da ya burge ni shine wai tsafta da maintenance ɗin nan wajen. Kaga da akwai a lot of Nigerians da suke aiki. Wallahi kaga da akwai care assistant. Shi yasa duk ɓangaren da ka shiga za a nuna maka uniform, mutanen uniforms daban-daban da UB, za ka san mutanen da suke aiki a wajen nan. Wasu sai ka ga wai matron ne, wasu nurse ne, wasu sisters ne irin su midwives ɗin nan, wasu kuma sai ka ga wai receptionist, wasu care assistant ne, wasu consultant, wasu doctor. Eh, kun ga nan wajen waiting room ne, muna ɗan jira doctors su kira mu bayan ka ba da sunan naka a reception. Kun ga wajen asibiti, kun ga wannan ma har ciki ne. Kullum ana maintenance a wajen nan, maintenance ake yi. Kana nan kana tafiya zaka ga dai everything is intact, duk section is just clean. In ka sani dai kana nan wajen, shi yasa kuma in gaya muku kyauta ne fa. Wannan general hospital ne, asibitin gwamnati ne, ba wai mun biya ko ficika ba. Mun riga mun biya, ana biyan tax, ana biyan, an riga an biya IHS fee, kun gane, na everything about health kenan. Kawai dai ka shiga, kana biyan tax, mutumin ka shiga, an baka jin daɗi, ka je asibiti a duba ka. Duk yanda kake, every medical attention da kake buƙata, ka je ka yi. Ba a wasa da lafiya a nan wajen. Shi yasa wani abu ya same ka, ana gani dai wai kai you are not serious da health ɗinka, is a very big problem. Ko a ce wai na yara, kana ganin yaran naka ba su jin daɗi, kira GP. If it's emergency, ka je can asibiti kawai, ka shiga emergency unit ɗin nasu. Wannan duka dai emergency unit ne, kun gane? Wallahi sai a hankali. In kun ga masallacin nan, wallahi suna da masallaci a nan a asibiti, very big, da wai za a iya ma sallan Juma'a ma a ciki. Gashi nan dai suna da church, a Catholic temple ɗin nan da wai su Krista za su iya shiga, shine a wajen nan za su iya shiga su je su yi addu'an nasu. Kawai dai everything is just contained a nan wajen. Har da wai wannan building, wai cleanliness ɗin nan, overall cleanliness wai 4%. Kun ga can wajen chart ne, duk inda kake so ka shiga asibitin nan, direction na wajen, ba sai ka tambayi mutane ba, where do I go, where do I this. Ni yanzu masallaci nake nema, shi yasa na je na duba can wajen, na ga inda aka rubuta Muslim room, zaka shiga. In kun ga consulting room ɗin nan, in kun ga su likitocin nan, da akwai Nigerian doctors, Pakistani doctors da India, wai suna nan a wajen nan. Shi yasa mutane na, dan Allah, wannan era, wannan lokacin, wannan zamani ba lokaci bane ka ce wai yaran naka suna nan suna rubuta a je a karanta public admin, ko ana nan wai wani international relation, ko ana nan dai ana wani course da wai bayi da lafiya. Mutumi na, ka fara ka duba, ka kula da education na yaran naka. A je a karanta science subjects, kun gane? Ku je ku yi investigating what are the Me ake kira courses da market demand is high. Yanzu ba lokaci wai kana je ka zaka je ka karanta botany ko ka je ka karanta, me ake kiran shi, ko ka je ka karanta zoology. Mutumina, is even important. Nan wajen ina tambaya a masallaci ne ɓangaren inda zan shiga. Kun gane? So is very big. Eh, ka je ka duba wane course ne is on demand. Eh, kun ga yadda asibitin nan take. Babu datti ko ina, clean. Ana nan ana ta maintaining ɗinsa. Eh, kun ga fa asibiti ne wannan, general hospital ne mutumina. General hospital ne. Eh, ga hajiyan nan tana nan tana ɗan rawa. Muna nan muna jiran lift mu hau sama in je masallaci in je in yi sallan zuhur a wajen nan, shi yasa tana nan tana ɗan ta tattauna. And she's an African woman. Nan wajen babu discrimination. Once you have the skill, you have the qualification, za a baka aiki. Eh, kun ga tsafta. Maintenance, da akwai cleaners a nan wajen, da akwai kuma kusa me almost the same rating ne. Eh, gashi nan dai ina nan ina ta jirawa har yanzu dai lift ɗin nan ta buɗe mu shiga ciki. Nan waiting room ne, da akwai juice da ruwa while waiting for the doctor su kira ka, ka je ka same su ka yi bayani yanda kake ji, a maka gwajin da ya kamata a yi maka. Kun gane, babu hayaniya, kawai dai ka zauna, babu wai wani cin mutunci ko wani abu. Respect is reciprocal a nan wajen. A yi respecting ɗin doka da asibiti. Kar ku manta ku danna like, eh, ku gaya min ya kuka ji da bidiyon nan. Allah ya taimake mu gaba.